Shi rawani na kamala, wato kaman salad ne a abinci, ba dole ba ne, amma ana so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ta'ammamu fa innal mala'ikata ta'ammamat. Ku riƙa yin rawani, mala'iku rawani suke. Shi yasa ran da aka zo yaƙin Badar, da Alqur'ani ya faɗi an sauko da mala'iku 5,000, da yawa sabon da suka gansu da rawani suka gansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin rawani wani lokaci da hula, wani lokaci yana yi ba hula. Rawani kawai ya naɗa ya soke shi alaihi salatu wassalam. Wani lokaci yakan yi rawani ya naɗe sauran ƙauyensa yadda ake kaman amawali ɗin nan. To duk wannan akwai wani wanda ya rawani a kansa dole ne, akwai wani wanda ana so, akwai wani wanda ba lallai ba ne. Misali, idan ka samu mutum ya naɗa, wato ya sa manyan kaya, ya sa alkyabba, ya sa rawani, wannan mutum ka tabbata ko akwai wurin caca a garin sai ya cire waɗannan sannan ya je wurin caca. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi yasa shi wannan Alqur'ani da ya faɗi tufafi ya ce ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, ɗaya kenan. Na biyu warishan, na uku wa libasat taqwa, zalika khairu. Na saukar muku da tufafi hawa uku. Na farko mai rufe al'aura, al'auran namiji gwiwa da cibiya, duk abin da ya rufe nan, ko zani ne ka daura, misali ka daura tawul, in dai daga cibiya kawo gwiwa, kai sallah ta karɓo wajen Allah. To amma baya zama kamala sai an ƙara rishan. Allah ya kira abin ma ado, wato maimakon ka sa riguna don su rufe al'aura ne, ita al'aura ba a san ganin ta. To kuma sai kuma ka sa rigar ma kallon rigar ake, an manta ma al'aura aka rufe, kallon aikin ta ake, kallon yadda take ake, kallon launin da ake rishan. Sannan sai a kasa da libasar takwa, tufafin da in an gani a jikin ka kai tsammani ake dai kai nan da na kirki, ba yadda za a yi kasa waɗannan kai ba na kirki ba. To shine ma'anar mutum ya sa alkibba, ya sa rawani, an tabbata ya sa kaya ne irin na kamala, ba kayan wasa ba. Don haka haka maganar take, maganar ɗaura rawani. Shi ɗan Fodiyo wannan ya shiga tsakaninsa da shi Yunfa. Yunfa ya ce ba wanda zai yi rawani sai sarki, sai kuma in mutum ɗan royal family ne. To shi ɗan Fodiyo ya ce kuma mace ba za ta yi lullubi ba sai matar sarki ko royal family ce ita. To shi ɗan Fodiyo ya ce a'a, kowane musulmi yana iya rawani, kuma kowace mace tana iya lullubi, shine wa abin da ya zama dole. To ta nan ne abin nasu ya faro. Shi Yunfa dama faɗa yake nema, to kuma sai ya zama da irin nan Zidu din ne, ga yaran, ga mulki, ga rashin sanin ya kamata. In ba haka ba, ai akwai wajen mutum wajen kusan huɗu cikin sarakunan da suka gabace shi, duk sun zama ɗan Fodiyo lafiya. Shi ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, wato wanda suka fara zama da shi Bawa Jan Gwarzo. Shi ɗan Fodiyo ma shine mai karantar da 'ya'yan sarki, a gidan sarki yake zaune, aikinsa karantar da 'ya'yan sarki. Bayan da Bawa Jan Gwarzo ya rasu, sai kaninsa ana kiransa Yakubu sai ya hau mulki, kanin Bawa Jan Gwarzo ne. Shi ma ya tabbatar da shi ɗan Fodiyo radiyallahu anhu akan aikinsa na karantar da 'ya'yan sarki a matsayin su na musulmi. Bayan Yakubu, wani ana kiransa Na Fata, shi ma ya hau, shi ma sun zauna lafiya da shi ɗan Fodiyo, komi da komi. To shi kenan, bayan rasuwar Na Fata sai Yunfa. To da Yunfa ya hau, shi ɗan Bawa Jan Gwarzo ne. To shi kenan sai kuma abin ya lalace masa, sai ya ɗauki faɗa da shi ɗan Fodiyo. Shi ɗan Fodiyo sai ya bar Alƙalawa, capital ɗin lokacin, sai ya koma Ɗegel, wani ƙauye. Lokacin ma ba a gina Sokoton ba, bayan an yaƙi ne aka gina Sokoto. To wannan maganar rawani kenan, ko da mutum zai gani a cikin littafin Fodiyawa ana ƙarfafa shi. Wani lokaci wani abu yakan zama shine dalilin jayayya. To sai a ce shikenan, gwamnati sai ta ce ta yi ƙarfi, ta amfani da ƙarfin gwamnati ta hana, ta ga wanda zai yi. To kamar irin wannan, kamar haka ne. Mun gode wa Allah ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmi, ya karfafi musulmi, ya karfafi musulunci. Allah ya karya kafirci, Allah ya watsa kafirci, Allah ya karya kafirai. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake neman wani ƙarfin da in ya samu ya taimaki musulunci da shi, Allah ya tabbatar masa da wannan ƙarfi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake ƙoƙarin karya musulunci, Allah ya karya shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Allah ya ƙwace da ƙarfin Amerika da kawayensu ya danka wa musulmi a duniya. Allah ya sa yadda kan musulmi ya haɗu a Najeriya ya zama duk.